Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Ku zo ga wani albishir, ku ce goro gaba ɗaya. Abin nan da kuke jira ya zo yamma da safiya, a yau Allah ya hukunta ya bayyana duniya.
Abu Yasir ta fito.
Abu
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi masu kallon mu da masu sauraron mu a cikin wannan makaranta tamu ta Abu Yasir Institute, ne mana sallama ta addinin musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna ƙara godiya ga Allah maɗaukakin sarki bisa amincewarsa da kuma yassarewarsa da ya haɗa mu tare da ku a daidai wannan lokaci, inda muke kawo muku darussa na hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin littafin Arba'un Hadith, wanda idan ba a manta ba, a darasin da ya gabata mun kwana a ƙarshen hadisi na farko, wadda kuma a yau insha Allahu ta'ala za mu tashi a farkon hadisi na biyu.
Abu Yasir ta fito.
Abu
الحديث الثاني عن عمر رضي الله عنه أيضا قال: بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم إذ طلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر، لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد، حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم، فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه وقال: يا محمد، أخبرني عن الإسلام. فقال رسول الله: الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وتقيم الصلاة، وتؤتي الزكاة، وتصوم رمضان، وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. قال: صدقت. فعجبنا له يسأله ويصدقه. قال: فأخبرني عن الإيمان. قال: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر، وتؤمن بالقدر خيره وشره. قال: صدقت. قال: فأخبرني عن الإحسان. قال: أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. قال: فأخبرني عن الساعة. قال: ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. قال: فأخبرني عن أماراتها. قال: أن تلد الأمة ربتها، وأن ترى الحفاة العراة العالة رعاء الشاء يتطاولون في البنيان. ثم انطلق فلبثت مليا. ثم قال: يا عمر، أتدري من السائل؟ قلت: الله ورسوله أعلم. قال: فإنه جبريل أتاكم يعلمكم دينكم. رواه مسلم. Hadisi na biyu daga Umar, Allah ya ƙara yarda a gare shi, kuma ya ce, wata rana muna zaune a wajen manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, sai wani mutum ya ɓullo mana mai tsananin farin tufafi, mai tsananin baƙin gashi, ba a ganin alamun wahalar tafiya a tare da shi, kuma babu wani daga cikinmu da ya san shi, har sai da ya ƙaraso ya zauna a wajen Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya jingina gwiwoyinsa zuwa gwiwoyin Annabi, kuma ya ɗora tafukan hannayensa a kan cinyoyin Annabi, sannan ya ce, Ya kai Muhammad, ba ni labarin Musulunci. Sai manzon Allah ya ce, Musulunci shi ne ka shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammad manzon Allah ne. Sannan ka tsayar da sallah, ka ba da zakka, ka yi azumin watan Ramadan, sannan ka ziyarci ɗakin Allah idan ka samu dama. Sai ya ce, Ka yi gaskiya. Sai muka yi mamakin wannan mutumin, yana tambayar manzon Allah kuma yana gaskata shi. Sai ya ce, to, ka ba ni labari game da imani. Sai manzon Allah ya ce, imani shi ne ka ba da gaskiya ga Allah da mala'ikunsa da littattafansa da manzanninsa da ranar ƙarshe, sannan ka yi imani da ƙaddara mai daɗi da marar daɗi. Sai ya ce, ka yi gaskiya. Sai ya ce, to, ka ba ni labari game da kyautatawa. Sai manzon Allah ya ce, kyautatawa shi ne ka bauta wa Allah kamar kana ganinsa, domin idan kai ba ka ganinsa, to shi yana ganinka. Sai ya ce, to, ka ba ni labari game da tashin alƙiyama. Sai manzon Allah ya ce, wanda aka tambaya bai fi wanda ya yi tambayar sani ba. Sai ya ce, to, ka ba ni labari game da alamomin tashin alƙiyamar. Sai manzon Allah ya ce, za ka ga baiwa ta haifi uwar gijiyarta, kuma za ka ga mutane marasa takalmi, masu yawo tsirara, talakawa, masu kiwon dabbobi suna yin dogayen gine-gine. Sai mutumin ya tafi, sai na zauna zuwa wani lokaci. Sannan sai manzon Allah ya ce min, ya kai Umar, shin ka san waye mai wannan tambayar? Sai na ce, Allah da manzansa ne suka fi sani. Sai manzon Allah ya ce, to mala'ika Jibrilu ne, ya zo ne domin ya sanar da ku addininku.
Ku zo ga wani albishir ku ce goro gaba ɗaya, abin nan da kuke jira ya zo yamma da safiya, a yau Allah ya hukunta ya bayyana duniya.
Abu Yasir ta fito.
Alhadisu Thani, hadisi na biyu, an Umara radiyallahu anhu aidan. Daga Umar Allah ya ƙara yarda a gare shi kuma, ƙala ya ce, bainama nahnu julusun inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama zata yaumin. Wata rana muna zaune a wajen manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Idh tala'a alaina rajulun, sai wani mutum ya ɓullo mana, shadidu bayadi thiyabi, mai tsananin farin tufafi, shadidu sawadi sha'ari, mai tsananin baƙin gashi, la yura alaihi atharu safar, ba a ganin alamun wahalar tafiya a tare da shi, wala ya'rifuhu minna ahadun, kuma babu wani daga cikinmu da ya san shi, hatta jalasa ila nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, har sai da ya ƙaraso ya zauna a wajen annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Fa asnada rukubataihi ila rukubataihi, ya jingina gwiwoyinsa zuwa gwiwoyin annabi, wa wada'a kaffaihi ala fakhidhaihi, kuma ya ɗora tafukan hannayensa akan cinyoyin annabi. Faƙala, sai ya ce, ya Muhammad, ya kai Muhammad, akhbirni anil Islam, ba ni labari musulunci. Ƙala, sai manzon Allah ya ce, al-Islamu, musulunci, an tashhada an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah, shi ne ka shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma annabi Muhammad manzon Allah ne. Wa tuqima salata, sannan ka tsayar da sallah, wa tu'tiya zakata, sannan ka bayar da zakka, wa tasuma ramadana, sannan ka yi azumin watan Ramadan, wa tahujjal baita in istata'ta ilaihi sabila, sannan ka ziyarci ɗakin Allah idan ka samu dama. Ƙala sadaqta, sai ya ce ka yi gaskiya. Fa'ajibna lahu, sai muka yi mamakin wannan mutumin. Yas'aluhu wa yusaddiquhu, yana tambayar manzon Allah kuma yana gaskata shi. Ƙala, sai ya ce, fa akhbirni anil iman, to ba ni labari akan imani.
Ƙala, sai manzon Allah ya ce, an tu'mina billahi, imani shine ka ba da gaskiya ga Allah, wa mala'ikatihi, da mala'ikunsa, wa kutubihi, da littattafansa, wa rusulihi, da manzanninsa, wal yawmil akhiri, da ranar ƙarshe, wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi, sannan ka yi imani da ƙaddara mai daɗi da marar daɗi. Ƙala sadaqta, sai ya ce ka yi gaskiya. Ƙala, sai ya ce fa akhbirni anil ihsan, ba ni labari game da kyautatawa. Faƙala, sai manzon Allah ya ce, al-ihsanu, kyautatawa, an ta'budallaha ka annaka tarahu, shine ka bauta wa Allah kamar kana ganinsa. Fa in lam takun tarahu, domin idan kai baka ganinsa, fa innahu yaraka, to shi yana ganinka. Ƙala, sai ya ce, fa akhbirni anis sa'a, ba ni labari game da wato tashin alƙiyama. Ƙala, sai manzon Allah ya ce, mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il, wanda aka tambaya bai fi wanda ya yi tambayar sani ba. Ƙala, sai ya ce, fa akhbirni an amaratiha, to ka bani labari game da alamomin tashin alkiyama. Faƙala, sai manzon Allah ya ce, an talidal amatu rabbataha, za ka ga baiwa ta haifi uwar gijiyarta. Wa an tara al-hufata al-urata al-alata ri'a ash-sha'i yatadawaluna fil bunyan. Kuma za ka ga mutane marasa takalmi, masu yawo tsirara, talakawa, masu kiwon dabbobi suna yin dogayen gine-gine. Ƙala, sai ya ce, summan talaka, sai mutumin ya tafi. Falabistu maliyan, sai na zauna zuwa wani lokaci. Sun maƙala, sannan sai manzon Allah ya ce min, ya Umaru, ya kai Umar, a tadri mani sa'il, shin ka san waye mai wannan tambayar? Qultu Allahu wa rasuluhu a'lam, sai na ce Allah da manzansa ne suka fi sani. Ƙala, sai manzon Allah ya ce, fa innahu Jibrilu, to mala'ika Jibrilu ne, atakum yu'allimukum dinakum, ya zo ne domin ya sanar da ku addininku.
Institute Abu Yasir makaranta ta yaɗa ilimi gun kowa.
Malamai ƙwararru da ke da shaida ta ilimi walla.
Lallai.
Sai abubuwan da za mu koya daga wannan hadisi na biyu. Na ɗaya, daga cikin ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai zama da sahabbansa. Wannan yana nuna kyawawan halayensa. Hakanan yana nuna cewa ya kamata mutum ya kasance mai hulɗa da mutane, kada ya keɓe kansa. Na biyu, an ambaci Annabi da sunansa, ya Muhammad, a cikin hadisin. Wannan yana yiwuwa kafin Allah ya hana kiran Annabi da sunansa ne, ko kuma saboda ɗabi'ar Larabawan ƙauyuka da suke zuwa suna kiran Annabi da sunansa. Wannan maganar kusan ita ce mafi kusa da gaskiya. Sai na uku, ana so a yi tambaya idan ba a san hukuncin abu ba. Allah ya ce, ku tambayi ma'abota ilimi idan ba ku sani ba, kuma an ce tambaya rabin ilimi ce. Na huɗu, ana so mutum ya riƙa kusantar malamai, ya riƙa zama kusa da su, irin yadda sahabbai suke zaune tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na biyar, kyakkyawar tambaya tana daga cikin hanyoyin samun ilimi. An ce wa Ibn Abbas, ta yaya ka samu ilimi? Sai ya ce, da yawan tambaya da zuciya mai fahimta. Na shida, halaccin yin tafiya domin neman ilimi. Jabir ɗan Abdullah ya yi tafiya na wata guda don tambayar hadisi guda ɗaya. Sa'id ibn Musayyab yana cewa, ina iya kwana da yini ina neman hadisi guda.
Na bakwai, ya halatta mutum ya tambayi abin da ya riga ya sani don koyar da wanda bai sani ba. Na takwas, hadisin ya bayyana cewa ginshiƙin musulunci guda biyar ne, ginshiƙan imani kuma guda shida ne. Na tara, wannan hadisi ya tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama bai san gaibu ba, domin an yi masa tambaya, amma sai ya ce wanda aka tambaya ɗin bai fi wanda ya yi tambayar sani ba. Na goma, idan aka tambayi mutum abin da bai sani ba, wajibi ne ya ce ban sani ba. Na 11, mala'iku na iya bayyana da siffar mutane. Na 12, babu wanda ya san lokacin tashin alkiyama, Allah ne kaɗai ya sani.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir ilahu ka dafa mar shi ma.
In ƙara tuna maka malam, in ka yunƙura yin aikin Allah, ka yi shi gaba gaɗi kar da ka yarda da Iblisai su yi ma illa, su sa ka ka noƙe don burin ka tara abin duniya zalla, ka ɗau hudubobin munana a barka cikin hauma hauma.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka.
Domin burin Iblis ya ɓatar da kai daga kan hanyar tsira, ya ce ka guje hidimar Allah ka tara kuɗi ka wuce tsara, ya sa ka a tarkon taɓewa ya sanya katanga ƙwaƙƙwara da za ta raba ka da aljannar tabaraka mai tarin ni'ima.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk